Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 11. Da za ta iya kokawa da tashi za ta yi ta karɓe wayarta. To amma yanzu ta san ba za ta iya ba. Kuma ko babu komai ba ta da abokin shawara da ya wuce Maryam ɗin. Don haka ta ce Nihila ce ta kirawo ni, matar Usman. Ta ƙarasa da sauri ta koma inda ta tashi kusa da Sumayyan tana faɗin shine kuma kike mata kuka? Inna lillahi. Da ma ta kirawo ina nan, da na karɓa na gaya mata bata isa ba, ‘'yan rainin hankali. Cikin damuwa Sumayya ta ce ba za ki gane ba. Kin san dai ta fi na gaskiya a cikin lamarin nan. Tunda dai tare na gansu da mijinta. Kawai daga na yi ƙawance da ƙanwarsa. Na zo na ce shi zan aura. Ai abin da ciwo. Kawai dai ban ji daɗin zagin da ta mun ba ne. Zagi? Lallai ma matan nan banza ce. To insha Allahu sai kin yi aure da Usman. Gara ma ta haɗa kayanta idan ba za ta iya zama da ke ba. Ban sani ba kuma zan iya auren nasa. Haka kawai a sabauta na a banza? Nan suka ci gaba da tattaunawa, Maryam tana ba ta haƙuri, sannan tana gaya mata idan har Nihila ta sake kiranta, ta ba ta wayar ta zage mata ita tas su ma su rama. Tun bayan da abbansa ya dawo daga Egypt, da suka dawo daga gidan Ummi suka raba ɗaki da Nihila. Da yake ya riga ta koma gidan, sai ya shige ɗakin sai ya zauna bayan ya zare makullin ɗakin ya ɓoye. Ba zai sake bari ta kulle masa ɗaki ta bar shi ba kayan kirki ba a jiki. Bayan ta dawo ko kula shi ba ta yi ba, yana kwance a ɗakin ta shiga ta kwashe duk wasu kayanta daga cikin ɗakin ta mayar ɗakinta. Bai ji daɗin hakan ba, amma ya kula idan har ya biye mata, to za su yi hayaniya har kowa ma ya ji su. Da haka ya zuba mata ido. Daga ranar ta tare a ɗakinta kuma ta fita harkarsa gaba ɗaya. Sai dai idan gari ya waye ta shirya ta kwashi yara su fice. Ya san ba za su wuce gidan Ummi ba, don haka bai fita kanta ba ma. Yau ɗin ma haka suka rabu da safe, ta kwashi yara ta fice, kuma kamar kullum ya riga ta dawowa gidan. Yana zaune bayan magariba ya ji dawowarsu ita da yara. Sai da aka fara kiran sallar isha sannan ya alwala ya fice. Bayan an idar da sallah ya shiga mota ya tafi neman abinci, don yadda Nihila ta daina shiga harkarsa haka ta daina bashi abinci. Tun yana hanya yake kiran lambar Sumayya ba a ɗagawa, haka ya ta kiranta har ya dawo bata ɗaga ba. Ya fara shiga damuwa domin Sumayya bata saba nisa da waya ba. Yana tsaye da mota a farfajiyar gidan ya buɗe WhatsApp. Ga mamakinsa sai ya ga Sumayya tana online. Don haka nan da nan ya rufe WhatsApp ɗin ya sake kiranta. Sai dai ga mamakinsa bata ɗaga ba. Ya dawo WhatsApp ya danna mata kira sai kuma ya gabata online. Ya sake shiga damuwa don ya tabbatar Sumayya tana kallon kiran, ɗauka ne ba za ta yi ba. Har ya buɗe ƙofar mota zai fita sai dabara ta faɗo masa. Ya koma ya gyara zama ya kira Maryam. Tana ɗauka bayan sun gaisa ya ce Maryam, me yasa Sumayya ne nake ta kiranta ba ta ɗagawa? Kuma fa ka ganta nan zaune akan gado tana game a wayar. Maybe bata gani ba ne, bari an gaya mata ta duba. No, ba ni ita kawai. Jimawa kaɗan ya ji alamun ta karɓi wayar. Ya ce, ‘yan mata, ina kika shiga ne nake ta waya ba kya ɗagawa? Murya a tushe ta ce, ba inda na shiga, bacci zan yi. Wai me ya faru ne? Na ji kamar kina fushi. Na yi laifi ne? Na ce maka bacci zan yi. Ta ba shi amsa a fusace. Okay, good night. Ta katse wayar ba tare da ta amsa ba. Ya cire wayar daga kunnen sai bi ta da kallo. To me ya faru ne? Ɗazu da yamma suka yi waya lafiya ƙalau. Yanzu kuma ya kira wadda tana masa magana kamar ya mata laifi. Ko dai Sa'ada ta mata wani ɗin ne? Nan take zuciyarsa ta ƙara ƙuntata. Ya ɗaga wayarsa zai kira Sa'ada sai kuma ya fasa. Ya sake danna Maryam kira. Ya nemi ta buɗe WhatsApp su magana. Nan take ta buɗe. A nan ya samu ya tambaye ta abin da yake faruwa da Sumayya. Ta yi masa bayanin zagin da Nihila ta yi mata. Inda ta sanar da shi shine dalilin da ya sa Sumayya ta ce ta fasa aurensa. Ya yi mata sallama ya rufe WhatsApp ɗin. Cike da matsananciyar damuwa ya kifa kai akan sitiyarin motar. Dama ya daɗe yana wannan fargaba. Da yana ji a jikinsa yadda ummansa ta rufe ido ta je gidan su yarinyar da Abba zai aura shekarun baya, Nihila ma za ta iya. To da yake yanzu akwai waya shine ta kirawo ta. Yanzu ya zai yi da Nihila ne? Haka ya gaji da zama a mota ya tashi ya shiga cikin gidan ba tare da ya samo yadda zai yi da Nihilan ba. Abincin da ya siyo ma kasa ci yayi. Ƙarshe dai shayi ya haɗa ya sha, ya fito ya ba mai gadinsa abincin.
Ya koma gidan ya kwanta duk da ya san ba zai iya bacci ba. Yadda ya kwana bai bacci ba, ita ma haka ta kwana tana kuka. Ta riga ta gama kamuwa da son Usman, amma ta san tabbas Nihila ta fi ta gaskiya. Ko ma wace ce, dole ta ce tana farautar mata miji. Yadda take ji a ranta kamar auren ba zai yiwu ba, shi yasa ta yanke shawarar datse alaƙarsa da Usman. Tana sa rai zuwa nan da wani lokaci zuciyarta ta gama warkewa daga ciwon son Usman. Juyi kawai take a gado, zuciyarta na raya mata abubuwa da yawa. Zuwa yanzu kam ta gama gamsuwa da cewa ba ta da miji a duniya. Tana ji a ranta cewa babu wata mace da aka jaraba da so kamar yadda aka jarabce ta. Domin wannan shine karo na uku da take kamuwa da son mutum, kuma ga alama zai zama karo na uku da so yake rugurguza mata zuciya. Duk juyin da ta yi a cikin daren nan, sai ta jaddada kanta alkawarin cewa ba za ta sake yarda ta so wani ɗa namiji ba. Domin idan aka sake tarwatsa mata zuciya, ba ta jin za a samu sauran jini a cikinta. To yanzu ma ta san sai ta ji jiki kafin ta saba da kewar Usman. Sai dab da asuba bacci ya kwashe ta, bata gama nutsuwa a cikin baccin ba aka fara kiran sallah asuba. Da haka dole ta tashi ta yi sallah, sannan ta ƙaƙalo kyakkyawan murmushi ta ɗora akan fuskarta, saboda ba ta son Umma ta tambaye ta damuwarta. Nan da nan ta gama aikin gidan da za ta taimaka wa Umma da shi, sannan ta yi wanka ta yi shirin tafiya aiki. Har ta ɗauki jakarta cikin ta ya fara ƙoge yana tuna mata da yunwa ta kwana kuma take shirin fita. Da haka ta mai da jakar ta aje ta wuce kicin. Umma ce a tsaye a gefe tana shafa bota a bired ɗin da za ta ci, yayin da Maryam take tsaye a sink tana wanke-wanke. Da yake ta riga ta gaida Umma, sai kawai ta wuce kan sink kusa da Maryam, ta ɗauki kofi ta kunna ɗaya famfon tana ɗaurayewa. Maryam ta kalle ta ta ɗauke kai, ta fara rero baitukan waƙa Hamisu Breaker. Soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zamo tarƙuna. Duk wanda ke cikinta shine jurau, amma fa a gurina. Umma ta juyo ta ce, me kike faɗa ne Maryam? Ta kalli Sumayya ta yi mata dariya shaƙiyanci, sannan ta ce, a Umma, ‘yar waƙa nake saboda ɗebe kiwa ina wanke-wanke. Allah ya shirye ki Maryam. Takaici ya cika Sumayya. Har ta juya za ta wuce, ta matsa ta ɗaga ƙafarta ta take yatsun Maryam da ƙarfi tana murguɗa baki. Ta yi ‘yar ƙara, "Ah! Umma kin gani ta taka ni ko?" Umma ta kalle su ta ɗauki biredin ta ta nufi ƙofar kicin ɗin tana faɗin, ku dai kafin ku haifo min jikoki kun sa baki na yayi tsini saboda rabon faɗan ku. Ba zan samu ne wasan kaka da jika ba. Allah ya shirye ku. Ta fice ta bar musu kicin ɗin. Sumayya tana shanye shayin ta ɗauki jakarta ta yi wa Umma sallama ta nufi wajen aiki a lokacin ƙarfe 7:25 na safe. Kanta a sunkuye ta fito daga gate ɗin gidan. Fuskar nan ɗauke da damuwa da kumburarrun idanuwa saboda kuka da rashin bacci. Taku kaɗan ta yi jikinta ya bata ana kallonta. Tana ɗago ido kuwa ta ci karo da Usman yana tsaye a jikin Mercedes ɗinsa, sanye da kaftan ruwan hoda, ya rungume hannuwansa a ƙirji. Suna haɗa ido ya mata murmushi. A take fuskarta ta ba zuciyarta haɗin kai. Sai da ta mayar masa murmushin, sannan ta sunkuya da kanta ta ƙarasa cikin sanyin jiki. Ta tsaya a gabansa daga nesa kaɗan, don haka ya ƙara taku biyu ya matsa dab da ita, yana leƙen fuskarta da ta sunkuyar, da yadda har suna jiyo numfashin juna. Yana cewa, sannu Sumayya, saura kaɗan ki mana ƙamshin mutuwa ne da ke ko? Ta ɗago fuskarta tana murmushi a daidai lokacin da hawaye suka taru a kurmin idonta suka faɗo kan kumatunta. Cikin damuwa da nuna kula ya ƙara matsawa kamar zai rungumo ta, sai kuma ya fasa, ya ɗan yi gyaran murya yayin da ita kuma ta sauke ajiyar zuciya. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ya fasa rungumarta, domin ta san ba za ta iya hana shi ba. Ko ta so hana shi ma zuciyarta da jikinta ba za su ba ta haɗin kai ba. Dan idan dai akan Usman ne, to zuciyarta da jikinta kowanne abin da yake so yake aikatawa, ba ta da ikon hana su. Da kyar ya tattaro nutsuwansa ya ce, kukan me kuma kike yi? Ke ma biki bacci ba ko? Ta kalle shi tana jinjina kai, tana mamakin yadda take zama wata shashasha a gaban shi. Ta kasa tsaye da hawayen, da haka cikin murya kuka ta ce, don Allah ka daina so na Usman. Wallahi ba zan iya ba. Ya jinjina kai, ni ma ba zan iya ba. Suka yi shiru suka zuba juna ido suna ƙirga numfashin juna. Jimawa kaɗan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, don Allah ka bari. Kaga aiki zan tafi, kada na makara. Me yasa kika ba zuciyoyinmu wahala? Na dinga kiran ki a waya kina ƙin amsawa. Ka yi haƙuri ka kira wani anjima zan amsa. Bai ba ta amsa ba ya matsa ya buɗe mata gaban mota ya ce, mu je in sauke ki a school ɗin. Ta yi wuri-wuri da ido ta ce, don Allah ka bari in tafi a motar haya. Wallahi Umma za ta mun faɗa idan ta ji kai ne ka zo ka kai ni. Ya mai da ƙofa ya rufe yana cewa, mu je na tambayi Umma.
Sai mu zo mu tafi. Ta kalle shi suka haɗa ido, ya ɗaga mata gira. Suka yi dariya lokaci guda, sannan ta ce, "Bara na je na tambayo ta." Ya miƙa hannu ya karɓi jakarta, sannan ta juya ta shiga gidan. Jimawa kaɗan ta fito, ya buɗe mata gidan gaba, ta shiga, sannan ya zagaya ya zauna a kujerarsa. Yana jefa mota a titi ya saka hannu ya kunna rediyo inda waƙar Brandy mai taken "Have You Ever" ta karaɗe motar. Ba sai tafiya mai nisa ba waƙa ta fara saka ta a wani yanayi. Ta kula da inda ya danna, don haka ta miƙa hannu za ta kashe. Ya yi sauri ya kama hannunta. Nan take ta zara hannunta daga nashi a kunyace. Ya yi murmushi ya ce, "Nihila ce ko?" Ta yi murmushin yaƙe ta sunkuya da kai ba tare da ta ce komai ba. Da haka ya ci gaba da, "Ki yi haƙuri kin ji? Insha Allah she will get used to us da zarar mun yi aure. Kin san dai kishi ba shi da daɗi a wajen mata ko? Balle yadda kika haɗin nan." Ta kalle shi ta yi dariya tana sunkuya da kai. Har suka isa wajen aikinta yana ta tsara ta yana ba ta haƙuri. Sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa sannan ya sauke ta bayan sun yi alƙawarin da daddare zai zo gida ya same ta. Ita kaɗai ta wuni a gidan, don tunda suka yi faɗa da Usman ta fita harkarsa. Sai dai zuwa yanzu ta ɗan samu nutsuwa bayan ta kira Sumayya ta kora mata wonin. Yanzu jira take ta ga matakin da za ta ɗauka, ko za ta rabu da Usman ɗin ko za ta yi wani taurin kai. Tana idar da sallar magariba ta faɗa kicin ta ɗora indomi daidai cikinta, don ba za ta kuma yi wa Usman abinci ba har sai ya ba ta haƙuri. Kuma tun da yara a gidan Ummi za su kwana, ba ta da damuwa me za su ci. Daga kicin ɗin ta jiyo ƙarar wayarta, don haka ta yi sauri ta zuba albasa akan indomin, ta motsa, ta rufe, sannan ta fito cikin sauri. Ta ƙarasa kan dining table ta ɗauki wayar tata, wadda har ta yi ringing ta tsinke. Tana duba ta ga Hamzat ne. Nan da nan bugun zuciyarta ya ƙaru, ta lalubo lambarsa ta danna masa kira. Yana ɗauka ya ce, "Duba WhatsApp, Hajiya." Ba tare da ɓata lokaci ba ta ajiye kiran ta buɗe WhatsApp. Sai da zuciyarta ta kusan fitowa ta bakinta saboda abin da ta gani. Bidiyo ne da yake nuna Usman da Sumayya suna tafiya ta baya suna shigewa gidan su Sumayya. Kayan jikinsa ne tabbas. Yau ne, don ta hango shi ta tagar ɗakinta lokacin da zai fita da safe. Ta cije leɓe ta jefa wayar akan kujera, sannan ta zauna akan ɗaya daga kujerun kamar wadda aka jefa. Ta kifa kai akan tebur ɗin ta rushe da kuka har da gunji. Ya za ta yi da Usman ne? Ya za ta yi da Usman da wannan shegiyar yarinya mai kama da kaska? Ita dai ta rantse ba za ta zauna da kishiya ba. Don haka ta san dole ta ɗauki matakin datse alaƙarsu. Kuma tabbas ɗin da Sumayya ta yi mata taurin kai, to dole ta ɗauki tsatsauran mataki a kanta. Ta ɗaga fuskar ta wadda ta jiƙe da hawaye, ta lalubo wayarta ta danna Biba kira. Tana ɗaga ta ce, "Biba, kin san ‘yar iska yarinya nan bata ji magana ta ba? Yanzu haka ma magana da nake miki ina jin yana gidansu ya je zance. Don yanzu Hamza da ya turo min da bidiyon su tare." Ta yi ‘yar dariya sannan ta ce, "Ai na gaya miki wannan ‘yan iskan ‘yan matan na cin tsiya gare su. Balle ta ga mutum da kuɗi ga iya ɗaukar wanka. Ai dole ta shaƙe miki wuyansa. Amma don ubanta dole mu yi maganinta. Za ki shigo ne ko in taho yanzu?" "No, bara kawai na zo. Don yanzu za ki gan shi ya gama zancen ya dawo min gida kamar wani mutumin kirki." Suka yi sallama, ta miƙe da hanzari tana riƙe da wayar. Har ta juya za ta haye sama, ta jiyo ƙauri daga kicin. Nan da nan ta tana tafar indomi a wuta. Da haka ta jefa da waya akan dining table, ta rintuma kicin a guje. Tana shiga ta ga tukunya har ta fara hayaƙi. Da haka cikin zafin nama ta kama hannun tukunya. Zafi ya sa dole tukunya ta subuce ta faɗi akan ƙafarta. Murfin tukunyar na gilas ne, ya yi gefe ya tarwatse. Ta zube a wajen ta dafe ƙafarta saboda raɗaɗin da take ji. Don tukunya tana da nauyi sannan kuma ga zafi. Ta bi murfin tukunya da kallo tana matse ƙwalla, a lokaci guda tana mulmula ƙafa. Ta cije leɓe sannan ta faɗa a fili kamar mai magana da wani. "Wallahi dole in ci uban yarinyar nan, don bata isa ta shigo gidana ba. Wallahi akan ta zan rama wannan mugunta." Haka ta wuce tana ɗingisa ƙafa ta haye sama, ta ɗauko mayafinta da makullin mota. Sai da ta sako, sannan ta tsaya ta gyara wajen da ta ɓata, sannan ta fice ta nufi gidan Biba. Da yake da gudu ta fusgi motar, bata ɗauki wani lokaci mai tsawo ba ta isa gidan Biba da ke Wuse. Nan da nan mai gadi ya buɗe mata gate ta shiga ta ajiye motar. Tana sanye da doguwar rigar bubu ta yadin Kamfala ta buɗe mata ƙofar. Ta wuce ta shige, sannan ita ma ta rufe ƙofar ta biyo ta a baya suka zauna. Ta kalli Biba cike da damuwa ta ja tsaki, sannan ta jefa mayafinta kan single seater da ke kusa da three seater ɗin da suke zaune. Tana cewa, "Biba, na rasa wace kalar mai ya ce wannan Sumayya. Anya kuwa ba tsaface min shi ta yi ba?"
Ta jinjina kai tana murmushin yaƙe, tana faɗan, ai waɗannan 'yan iskan 'yan matan, 'ya'yan matsiyata, babu abin da ba za su yi ba. Shi yasa na ce miki ki zo in raka ki wajen wani malami. Wallahi idan ya miki aiki, ko umman bata isa ta juya miki Usman ba. Ke kaɗai zai dinga yi wa biyayya. Ta jinjina kai. Ai na gaya miki bana son harkar malaman nan. Ban yarda da ita ba ko kaɗan. Ki ma bar wannan magana. Yanzu dai ya kike ganin za a yi da ita? Ni so nake a firgita min shegiya da kanta ta rabu da shi, ko uwarta ta bata umarnin rabuwa da shi. In ya so su samu wani su liƙa mata. To yanzu ya za a yi? Gidansu za mu je mu yanka mata wani life, ko kuma kawai a tare ta a hanya a keta mata fuska. Kowanne ma za a iya yi, ko kuma a samu wani abu a packaging kamar gift, sai a saka wani abin a ciki wanda zai firgita shegiya. Kin ga idan ta ga an fara mata saƙon kayan masifa, ai za ta firgita. Suka yi shiru na ɗan lokaci kowa yana nazari. Jimawa kaɗan Nihila ta ce, ban sani ba wallahi. Amma dai akwai wani direbansa na ofis suna kiransa Kalla. Na san idan har ake ne, to shi zai ba ya kai mata. Ke wataƙila ma ana saka shi yana kai ta unguwa. Zan yi magana da shi, in ya so ko haɗa da shi sai a yi, a sace mana ita, ko da na kwana 2 ne a kora mata jawabi. Yauwa ƙawata, kin san kan tsiya. To amma fa kada direban nan ya kwaye mana zani a kasuwa, ya je ya tona mana asiri kafin mu cimma nasara. Ta yi dariya, wannan uban 'yan son kuɗin? In dai za ki cika masa aljihunsa komai ma zai yi. Ta ɗan matsa kusa da kunnenta ta raɗa mata wata magana kamar suna tsoron kada wani ya ji. Saka tuntsire da dariya har da tafawa. Biba ta miƙe ta shiga kicin, ta fito da jus a faranti da kofi. Ta ajiye mata tana faɗin, ko ruwa ban baki ba. Matsala ta sha kanmu. Kuma ke san ko abincin dare ban ci ba? Sai kafa da na gwabje saboda wannan shegiyar yarinya. Nan ta bata labarin barin indomin da ta yi, suka yi ta jajantawa. Daga baya ta sanar da ita bata yi abinci ba saboda mijinta baya gari. Da haka sai kawai suka yi odar abinci. Bayan sun gama cin abinci suka yi sallah. Nihila bata yi aune ba, sai gani ta yi 10 dare ta kusa. Da haka suka yanke shawarar kawai ta kwanciyar ta su kwana a nan, saboda dare ya fara yi, in ya so da safe ta tafi. A halin yanzu baya son ko shiga gidansa saboda fitinan Nihila da tsoron abin da za ta aikata. Sai dai bai riga ya saba yawon dare ba. Dan da dai ya samu ya samo kansa Sumayya sun shirya, sai ya ji ransa wasai. A nan ƙofar gidansa Sumayya ya yi sallar isha, sannan ya kama hanya ya nufi gidansa zuciyarsa fal wasi. Tun da ya ga babu motar ta a tsakar gida ya tabbatar ba ta nan. Don haka ya shige kai tsaye ya zauna, ya cinye abincin da ya siyo, sannan ya kwanciyarsa a falo yana kallon TV. 11 na dare na yi ya fara kiran wayarta, amma haka wayar ta ƙara cirinkin bata ɗauka ba. Ya tura mata saƙo yana tambayar ta inda take, nan ma bata bashi amsa ba. Ya san dai bata wuce gidan Ummi ba, don haka sai kawai ya rufe gidan ya kwanciyarsa, yana tunanin wataƙila ita ma a gidan Ummin za ta kwana, don da ya ga su Afa can sun ce masa kwana za su yi. A hankali ya ga kamar abubuwa sun fara dawowa daidai, duk da dai har zuwa lokacin Nihila ba ta kula shi, saboda tana jira ya ba ta haƙuri. Amma shi yana kula ta idan ta kama, kuma ta ɗebo yaran daga gidan Ummi, sai dai zuwan kullum kamar yadda suka saba. Ita kanta Ummin da su yayi da ƙayar Nihila ta daina damuwa da kai musu ƙarar Usman, dan gani take kamar sun karkata wajen ɗan uwansu. Ta fi yarda da Biba, wadda ita ce suke ƙulla duk wata fitina da za su yi don ganin Usman bai auri Sumayya ba. Ta riga ta yi waya da Malam Kalla, direban Usman na ofis. Ta yi masa kwatancen ofis ɗin Biba inda zai same sa a yau. Suna tare da Biban a ofis ɗin tun safe, sai wajen 12 saura, sannan aka shigo da Malam Kalla. Suka gaisa bayan ya bata haƙurin rashin zuwansa da wuri, wanda ya faru ne saboda aikensa da Usman ya yi wajen abokin aikinsa. Bayan sun gama gaisa, ta dube shi ta ce, Malam Kalla, akwai wata yarinya Sumayya wadda yallaɓai zai aura. Dan Allah kana kai ta unguwa ne? Nan take ya fara shafa kai yana yaƙe. Eh, to ai Hajiya kin san. Biba ta ce, kada ka damu Malam Kalla, babu wanda zai san mun yi wannan magana idan dai ba kai ne zaka faɗa ba. Kuma kai ma ka san zaka ji alert mai nauyi yanzun nan ma kuwa. Cikin rawar murya ce, eh gaskiya dai ban taɓa kai ta unguwa ba. Wataƙila dai yallaɓai da kansa yana kai ta. Sai dai kawai yana aike na na kai mata wasu abubuwan idan ya yi mata siyayya. Nihila ta ce, kamar waɗanne abubuwa? To yawanci dai kayan ciye-ciye ne naku na manya wanda ake saye a wajen masu abincin 'yan gayin nan. Idan ya gama cinikin da su, ni sai a aike ni na karɓa daga nan in wuce in kai mata. Suka kalli juna suka jinjina kai.
Dan ba haka suka so ba. Gaba ɗaya a zatansu za su iya amfani da Kalla su tarfa Sumayya. Suka yi shiru na ɗan lokaci, sannan Nihila ta ce, ka gane ko Malam Kalla, daga yanzu zuwa kowane lokaci, idan ya aika ka kai mata wannan abincin, to ka kira wani a waya. Akwai wanda zan haɗa ka da shi, zai karɓi abincin na ɗan lokaci, sai ya baka ka kai mata. Idan ka ba shi haɗin kai aka yi wannan aikin, to kana da 100,000 cif kuɗin aikinka. Ya ɗan zaro ido yana murmushin yaƙi. Ya ce, Hajiya, aiki ai kowane iri ne muna yi, balle kuma mai tsada irin wannan. In dai ba rai za a ɗauka ba babu damuwa. Kada ka damu, babu ran wanda za a salwanta. Lafiya za a yi a gama lafiya. Sai ka sake ja masa kunne sannan ya miƙe masa sallama. Yana dab da fita ƙofar ofis ɗin 20,000 ɗin da Nihila ta tura masa kafin su fara magana ta shiga wayar. Yana duba ya koma da baya ya zube a gabanta yana ta godiya da jero addu'o'i. Ya miƙe ya sake masa sallama yana faɗin, insha Allah Hajiya, aiki kamar an yi an gama. Ba za a samu wata matsala ba. Ya fice ya basa suna tattauna sabuwar shawarar da suka ɗauka wadda za su haɗa da Hamzat. Dan da dai Malam Kalla ba zai iya kai masa Sumayya inda suke so ba. To Hausawa dai sun ce da muguwar rawa gara ƙin tashi. Maganin kuma kar a ƙara to kar a soma. Ba ba za a ɗauki ran mutum ba. Kun san abin da zai iya haifarwa? Ita fa mutuwa ɗaya ce, ajalinta kuma na da yawa. Abu sannu dai, don ba ku san inda abin zai ƙare ba. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.